Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya hukuncin mutum musulmi ya auri mace Kirista. Mun sha ba da amsa a nan gurin cewa ya halatta musulmi ya auri mace wadda ba musulma ba in ta zama cikin ahlul kitab. To ahlul kitab kuma su ne Yahudu da kuma Kirista, su ne ahlul kitab. Dan Allah ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan. Wato yankan waɗanda aka baiwa littafi kafin ku halal ne a gare ku in sun yanka dabba ku ci, sannan kuma yankan ku ko halal ne a gare su, sannan kuma matansu halal ne ku aure su idan mace ta zama ba Yahudiya ko Kirista. Wannan da nassin wannan aya da ke cikin suratul Ma'ida wadda ba a samu ayar da ta shafe ta ba, ita ce hujja ta wannan halacci. Amma idan mace tana wani addini daban ba Kiristanci ba, ba Yahudanci ba, to wannan ba shi halatta aurenta. Sun shiga cikin ayar da ke cikin suratul Baqara, wala tankihul mushrikina hatta yu'minu. Sannan wala tankihul mushrikati wala tankihul mushrikati hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau ajabakum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Wato na farko wala tankihu, la tankihul mushrikati, na biyu wala tunkihu. Dan saboda na tuno wani abu ne, wani balaraban kauye ne je wani na karanta Alqur'ani sai ya kuskure, ya ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, ya ce wallahi hatta law amanu, kar ku aurawa, ma'ana la tankihul mushrikina kai, la tankihul mushrikina hatta yu'minu, kar ku aure mushrikai maza har sai sun yi imani. Yace ko sun yi imanin ba za mu aure su ba. Idan shi mai karatun da ya kuskure da ya ce wala tankihu, kar ku auro maza sai sun yi imani. Yanzu in namiji ya yi imani sai ka aure? Amma kaga yadda lafazin ayar ke la tunkihu, kar ku aura musu, kar ku aura wa mazaje da suke shirka ƴaƴanku har sai sun yi mai. Kaga yadda ayar take kenan. Kaga da na yi kuskure sai na tuna wancan abin da na karanta, ko wace shekara ce wallahu a'lam na manta. Abin nufi dai ba shi halatta ku auri mace wadda take tana wani addini daban ba Kirista ba, ba kuma Yahudanci ba, ba shi halatta ku aure su. Sannan ayar tana nuni ne akan aljawaz, halacci. Amma idan aka ce ga musulma to ka fifita yar uwarka musulma wajen aure shi yafi sama ka je ka auro wadda take ba Yahudiya, musamman kuma idan kai din baka da ƙarfin riko da addini ko baka da cikakken sani game da addininka, sai ta zo ta jefa ma shakku cikin addininka, kila kaza ta ja zakara a madadin zakara idan kaza, kaga lamari ya lalace kenan. Abin nufi ta je ta zaka cikin addinin ta, Allah tsare mu. Wannan ya ce yana fama da ciwon ulcer duk shekara ba ta barin shi yayi azumi. Na faɗa a nan gurin wani lokaci da ya wuce baya cewa rashin lafiya iri biyu ce. Akwai rashin lafiya da ake tsammanin warkewarta. To dukkan rashin lafiya da ake tsammanin warkewarta, abin da ke kan mutum yayin da ya ajiye azumi saboda ita, ramuwa. Tun Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Amma rashin lafiyar da ba a tsammani ko an cire tsammanin warkewarta saboda an yi maganin, an yi maganin, Allah bai kawo sauƙi ba, Allah ya so ya jarrabu bawa da ita, ba mai warkewa bace ba. To irin wannan idan mutum ya ajiye azumi don wannan rashin lafiyar, to zai ciyar ne a madadin ramuwa, tun da shi ko nan gaba ma baya tsammanin samun sauƙi, da haka ya zaka ce zai rama nan gaba. Da haka shi abin da kawai zai shine ciyar da miskini, dukkan yinin da ya kasa yin azumi sai ya ciyar da miskini. Wannan shine ma'auni. Da haka cutar da kake ciki ko kai tambaya akai haka ne ko ba haka ba ne, ana sa ran warkewarta, za ka yi ta tara azumin ne har ka samu sauƙi sai ka rama. Ciwon ulsa kuma ana warkewa, an sha ganin waɗanda suka kamu da ita kuma suka warke. Idan ka ga ta tafi ta dawo, to kai ne abubuwan da aka ce ka daina ci ko ka daina sha kuma sai ka ci gaba da cin su bayan ka ji ka dan samu sauƙi, to kaga dole za ta dawo kenan. An ce ka daina shan lemon tsami, ka ci gaba da shan lemon tsami. An ce ka daina cin abu mai yaji, ka ci gaba da cin abu mai yaji. An ce yadda likitoci suka faɗa kenan, sai ka ci gaba da yi, ka saba ka'idar su. To kuma su ne ahlul zikiri a wannan babin, fasalu ahlul zikri in kuntum la ta'lamun. Da wanda ya saba ahlul zikiri a kowane babi ko dole ya sha wahala.
Ka yi bayanin riya da kuma yadda take bata ayyuka, shin wace addu'a mutum zai yi Allah tsare shi daga riya? A yanzu haka ban sani ba, ko kuma na sani na manta. Ba wata addu'a da na sani, in kuma na sani ma na manta, keɓantacciya da ake dan mutum ya tsare kansa daga riya. Sai dai addu'o'i ga mammu waɗanda suka shafi mutum ya nemi sabati akan shari'a, wanda wannan mafahumin sabati akan shari'a ya shafi komai da komai. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wannan ya zama gamamman addu'o'i ne ga dukkan shari'a da mutum zai roƙon wa kansa, tsayuwa akan tafarkin gaskiya da kuma kaucewa tafarkin bata. Wannan ya ce akan yi bayanin cewa dukkan abin da za mu muka gani na addini ba za mu aiwatar, wato ba za mu iya fahimtar sa ba sai ta hanyar da sahabbai suka fahimta. Wannan yana nufin da abin da suka aikata kenan sai mun aikata. To su sahabbai kuma sun karkashe khawarij a zamanin su, mu ma yanzu za mu iya karkashe khawarij a zamanin mu? Gaskiya ne, dukkan abin da zaka fahimta na addini dole ne fahimtar ka kada ta sabawa ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan fahimtar ka ta sabawa ta su, ka tabbatar kai din kai ne kake kan kuskure, kake kan bata, su kan akan shirya suke. Dan su sun riga sun zama zaɓi ne na Allah, ba kamar irin ka ba kamar irina ba. Yadda Allah ya ba da bisharar zuwan Annabi a cikin Attaura da Linjila, haka aka ba da bayanin sahabbai ta hanyar siffofinsu cikin Attaura da Linjila. Game da Annabi an ce yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Siffofin Annabi kenan cikin Attaura da Linjila, waɗansu daga cikin su. Wannan aya cikin Suratul Araf ta yi bayani umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, halattawa mutane daɗaɗan al'amurra, haramta musu dukkan abin da yake datti ne, haka da sauransu. To kuma sahabbansa sai aka yi bayanin su suma. Idan ka je ƙarshen Suratul Fath, Allah ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Wannan siffar su kenan, ashidda'u 'alal kuffari, suna tsanantawa kafirai, amma ruhama'u bainahum, suna da tausayin junansu. Tarahum ruk'an sujada, zaka samu suna ruku'i da sujada, kaga suna sallah kenan. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, wato suna da ikhlasi kenan, suna neman yardar Allah, suna neman falalarsa. An gane ko? Simahum fi wujuhihim min athar sujud. Sai Allah ce zalika mathaluhum fit tawrati. Wannan abin da aka ambata, ashiddaw alal kuffari ruhama'u bainahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud, shine zalika abin nan da aka ambata a baya, mathaluhum fit tawrati shine siffarsu a cikin at-taura, wa mathaluhum fil injili shine siffarsu a cikin Linjila. Ma'ana yadda aka ba da bayani da bishara zuwa Annabi, haka kuma aka ba da bayanin siffofin sahabbai a cikin Attaura da Linjila, ba wai sunayensu aka lissafa ba, siffofin su. To kaga kenan waɗanda suka samu wannan matsayin, kai ka san fahimtar su ta addini ba sai an ce ba ta fita ka, tsoron Allah su ba sai an ce ba ya fi naka. Saboda haka gaba ɗayan sahabbai adalai ne. Mu ko nan gurin cikin rububi akwai adalai, akwai kuma waɗanda ba adalai ba, amma su gaba ɗayan su adalai ne. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Da haka fahimtar su ta addini wato ta zama ma'auni na duk wanda zai biyo bayan su. Wanda duk zai biyo bayan su in ya fahimci a baibai ba yadda suka fahimta ba, to ya tabbatar baya kan shirya, ko wane ne, ko a wani gari yake, ko a wace ƙasa ya taso. To amma wannan maganar da ka kawo cewa sun karkashe khawarij, haka kaji an faɗa maka ko malamin ka ya faɗa ma ba tare da bayani ba. Shin kowane ɗaya ne cikin ɗaiɗaikun sahabi sai ya je ya ga khawarij sai ya kashe, ko kuma wani imam ne cikin a'imma yayi umarni da hakan? Yadda kowa ya rinka yin sallar nafila, ko ya rinka yin azumi, ko ya rinka zakka, ko ya rinka aikin haji, ko ya rinka sadaka ta wajibi ko sadakar nafila a matsayin su na ɗaiɗaiku, haka suka riƙa karkashe khawarij yadda ake yin sadaka, kowa ya je ya kashe khawarij inda ya gani, ko kuma a'a shugaba ne cikin shugabanni, khalifa ne cikin khulafa'ir rashidin, khalifatun min al-khulafa'ir rashidin ya aikata haka. Kaga idan ka bi silsilar tarihi, wanda ya aikata haka Ali bin Abi Talib ne, wanda khalifa da harshen gwamnati yake magana ba da yaran mutum ɗaya ba.
Kai yanzu ko kaga wannan ka san khawarij ne, ba da ikon ka kama shi. Ni yanzu ko na ba da shaida bisa ga ilimi na da bincike na da abin da na gamsu da shi, wannan na cikin khawarij, ba a bani dama in kama shi in kashe shi ba. Dan ni ba shugaba ba ne ba, ba khalifa ne cikin khalifatul muslimin ba. Kuma ka'idar musulunci ba a bayar da doka a hannun ɗaiɗaikun mutane ta ci barkatai, kowa ya ɗauki doka a hannun sai abin da ya ga dama. Duk wanda ya ga dama ya sha ta layi ya ce nan ce daular musulunci, kuma shi shine amir din, wanda suke wajen sun masa mubaya'a. Wannan ya zama hauka idan muka yi haka. Sai ya zanto cewa wato kowa yana da awar shugabanci, a ƙarshe kuma gaba ɗaya babu shugabanci. Kowace shugaba kowa ya kafa amir kenan, kowa ya kafa amir ko ina shikenan, kuma kowa ya wajabta mutane a yi masa da'a a bashi jizya. Kuma ya ɗauki kan sakali zai jihadi, zai dai rigima da hayaniya, amma dai ba dai jihadi ba. Jihadi yana buƙatar khilafa, yana buƙatar shugabanci mai tsari. To haka abin da aka yi wa khawarij wato hukunci ne aka musu na musulunci, to kuma zartar da hukunci ko yanke hannun barawo ko yin bulala ga mazinaci baya hannun ɗaiɗaikun mutane, yana hannun wa gwamnati, yana hannun hukuma. Kai sai dai ka faɗa cewa ga wajibin gwamnati ta yi, in ta yi fa biha wa ni'mat, gwamnati ba ta yi ba kai Allah ba zai kama ka ba da rashin yin ta. Amma kuma ba za ka ce ba tun da ba ta yi ba bari in yi a madadinta, sai ka kawo rashin tsari da hargitsi a cikin ƙasa. Na ji wani malami ya ce wahabiyawa ba a sha wahabiyawa ko aƙidar wahabiyanci wai ba a shayar da ita ba da ruwan sama sai da jinin musulmi. Ya ce duk tarihin duniya an san wannan. Wai wahabiyawa sun yanka sharifai wato jikokin annabi ɗaya ɗaya har mutum 500. Duk wanda aka san yana alburda, duk wanda aka san yana da la'ilu, to sai ya tafi lahira. Kuma sannan a ce masa mushriki, a ce masa arne. Wannan magana ce kawai mutum ya yi ta akan titi wadda babu wani bincike na ilimi da zai gaskata ta. Kaga yawanci sufaye zaka ji suna zage Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. To shi kuma idan kana son ka zage mutum, ɗayan biyu ne, ko dai ya wuce ko kuma yanzu yana da rai. In yana da rai, nemo maganganunsa da suka hukunta ka zage shi ko ka kafarta shi ko ka ce arne ne. In kuma ya wuce, nemo littattafansa su ba da shaidar akan cewa mutumin banza ne ko mutumin kirki ne. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab an haife shi hijirar annabi na shekara 1115, ya bar duniya hijira na shekara 1206. Ya rayu a wurin da ake kira Aljaziratul Arabiya, a garin Uyaina aka haife shi kusa da garin Riyadh, tsakanin Uyaina da Riyadh bai fi kilomita 80 ba. Yayi karatu a Makka, yayi karatu a Madina, ya je Iraki, ya zo yayi jihadi, ya kafa daular musulunci, yayi wallafe wallafe, aka yi rubutu game da shi, masoya suka yi, makiya suka yi, turawan mulkin mallaka ma suka yi. To lokacin da ka tashi, ga rubutun shi na hannunsa, ga wanda almajiransa da suka kwankwaɗi iliminsa suka yi a kan shi, ga kuma wanda turawan mulkin mallaka suka yi, ga kuma wanda suke masu adawa da shi mabiya ɗariƙun sufaye suka yi, sai kake son ka san shi wane ne. Ta wace hanya za ka san shi wane ne? Ta hanyar abin da ya rubuta da hannunsa ko wanda aka rubuta a madadinsa? Na hannunsa ne, abin da duk ya jawo wa kansa sai a masa hukunci da shi. To ya rubuta littafi Kitabut Tauhid, ana karantar da shi. Ubangiji ta'ala ya sharrafa ni na karantar da wannan littafi, na sauke shi har sau biyu ga ɗalibai. Karo na farko a cikin darasi 45, da na zo sabon edition sai na kuma karance shi a cikin darasi 40, kuma dukkan shi akwai shi a video da audio cassette, kuma an sa shi a gidajen rediyo daban-daban, rediyo Najeriya na Kaduna, a Jigawa, Bauchi, ina ne da sauransu. Wanda duk wanda ya san wannan littafin inda ya ji mai karanta shi, ko shi in yana jin larabcin kare ce ni na yi magudi wajen fassara, ya je ya karanta da kanshi, babu abin da zai gani na suka ko na zagi a jikin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. A'a, farkon littafin fa kawai abin da ya ce Kitabut Tauhidi wa qawlihi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun wa qawlihi ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Wa an Mu'adh bin Jabal qala kuntu radifan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya ce kaza, sai ya kare babu, sai kuma ya ce babu kaza, sai ya kawo aya. Haka yi tun daga farko har ƙarshe, ba kalmar ta ɗaya da ya kulla babi sai aya sai hadisi.
Tun daga farkon littafin har ƙarshen sa, abin da yake yin istinbati sai ce wa fihi masail, al-mas'alatu al-ula kaza, al-mas'alatu thaniya kaza, ita kadai ce maganar sa. Amma babin da abin da ke cikin babin gaba ɗaya maganar Allah ce, maganar manzon Allah ce, maganar sahabbai da tabi'ai. Ga kitabut tauhid ne, qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. To kuma fa'tu bi kitabit tauhidi faqra'uhu ala talamizikum in kuntum sadiqin. Ku zo ku karanta mana kitabut tauhid, ku nuna mana inda aka yi zagin ko a shari'ar ko inda aka zagi wani sharifi ko jikan annabi mu gani. In mu idanunmu yana da yana, ku da kuke da gani kamar zarqa'ul yamama, ku zo ku nuna mana mu gani. Wai zarqa'ul yamama ce aka ce tana kallo abu ta tsawon tafiyar sati ɗaya. To ku zo ku nuna mana mu gani in ku ne zarqa'ul yamama. Kaga to ga littafin sa masail al-jahiliya allati khalafa fiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahl al-jahiliya. Ga littafin sa Kashfu Shubuhat, na karantar da shi har sau biyu, a Kano sau ɗaya, a Bauchi sau ɗaya, kowanne cikin ƙasar shida shida, tunda ƙasar ne takaitacce, a littafi ne takaitacce. To amma abin da yake faruwa, su yan bid'a kullum sukan zagi Ibnu Taymiyyah, sukan zagi Ibnu Abdul Wahhab, saboda waɗannan mutanen sun tsaya kan sai sunnar annabi ce za a yada a ban kasa, ba bid'a ba. To amma duk wanda ya tashi zagin ka baya cewa kai baka son ɗariƙa, sai ya ce baka son annabi, saboda ya ribato kwakwalan waɗanda suke bin shi. Dai idan aka ce baka son ɗariƙa, to me laifin ka dan baka son ɗariƙa? Amma idan ce baka son annabi, to kaga dukkan musulmi ya san kai mai laifi ne. Baka son iyalan gidan annabi, to haka suke zagin mu mu Ahlus sunna, su ce ba ma son annabi. Mu ko mun san mun fi su san annabi, tunda duk inda Ahlus sunna suke qur'ani suke karanta, hadisi suke karanta. Motsi kadan a ce an Abi Huraira qala qala rasulullahi, kaji ko? To a wurin yan bid'a ba za ka ji wannan ba. Sai da ce kala Shehu kaza, an yi mafarki da wani yayi kaza, an yi mafarki, duk abin ya kare a mafarki. Amma mu ko motsi kaɗan ka ji inda ka an sa Bukhari ana karanta Ahlus sunna ne, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i Ahlus sunna ne, Bulugul Maram Ahlus sunna ne, Kitabut Tauhid Ahlus sunna ne, Riyadus Salihina Ahlus sunna ne. Ka je dukkan kowane masallaci ka gani. Amma duk inda ka je masallacin yan gargajiya da yan bid'a, ko huɗu ba tun lokacin Usman dan Fodiyo ake yi. Da an kusa zuwa ƙarshe, kai ma ka san an kusa zuwa, yaro ƙarami ma za ka ga ya fara karkaɗe tabar masa, baba tashi. Eh, da an fara ainal mala'ikatu wal aina sahabatu wal awliya kulluhum saru ila rahmatil, kowa sai miƙe tsaye, lil ladina ahsanul husna, kowa sai kaga abin ya zama al'ada, ya zama al'ada, ba ɗanɗanon addini a ciki. A taƙaice dai ya ƴan uwa, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab malami ne na sunna, ya kafa daula ta musulunci, shi da al-Imam Muhammad ibn Saud, shi wancan sarki da ƙarfin takobi, wannan malami da ƙarfin hujja. Da aka matsanta mishi ce ka zo gari na, na yi maka mubaya'a, zan baka kariya ka yada da'awarka, kai ka yi amfani da ilimi ne in yi amfani da takobi na, wanda duk ya taba ka ya taba ni, amma sharadin shine ka ci gaba da zama a gari na, in ka bar gari na ban yi alƙawarin kuma zan baka kariya inda zaka je ba. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya zauna suka kafa daula ta musulunci. Yawan ga rubuce-rubucen sanan har yanzu idan yan dariƙa suna so su more su zagi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, dan Allah su yi photo start din wani shafi a cikin Kitabut Tauhid su raba almajiran su. Mu kuma gobe su ga shafi nawa za mu yi a cikin Jawahirul Ma'ani. Ba haka ba ne ba. To kaga a nan gurin a hakikanin gaskiya ba za su iya yin shafi ɗaya ba wanda yake ya nuna zagi a cikin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab, ko ya nuna zagi a cikin littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda dama shi in ana maganar Ibn Taymiyyah ba a maganar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ratan yayi yawa tsakanin su, in ana darafar da uwa ake. Duk zagin sa da suke cewa makiyin annabi, amma sun san har yanzu tun da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi littafin As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul zuwa yau sama da shekara 700 babu littafi da aka wallafa a wannan babin da ya kai kimar wannan littafin. In kuma suna da wani wanda wani shehi ko waliyi ya rubuta cikin waliyansu, to kuma sai su faɗe shi ne a ba da kariya game da manzon Allah. Dan a cikin Ibn Taymiyyah yake cewa wanda ya zagi annabi ko ya tuba sai an kashe shi. Yace tubar ta yi masa amfani a can, amma mu nan dole mu kauda shi daga ban kasa, datti ne. To wannan sai ka ce baya san annabi? Sai ka ce baya san annabi? Ku yi haƙuri in na tsawaita, kare kanmu ne muke yi, saboda kullum a ce ba ma san annabi, ba ma wani dan izala ya sai jarkan nono ɗaya ya je ya kaiwa babarsa ya ce ga nonon ki na biya ki.
Idan kana Borno aka ce ina ne, sai a ce a Kano. Idan ka je Kano aka ce ina ne, sai a ce a Zaria. In ka je Zaria aka ce ina ne, sai a ce a Enugu. In ka je Enugu masu ma za su kara da kai gaba har sai sun kai ka teku. Labari ne bai da tushe. Wai wani ya sai nono jarka guda, wai ya biya babarsa, wai ya ce wai ya rama mata nonanta. Wai dan izala kenan mara mutunci, wai yayi haka. Ko ba za su iya kawo wannan labarin ba, za su iya kawo wannan sanadin ba. Amma ba abin da za ku sai haƙuri a halin sunna, domin yanzu kasuwar sunna ita ce take ci, ma'ana jama'a suna fahimtar sunna, dan ita ce ta dace da qala Allahu qala Rasulullahi. Yanzu mafarki ya daina ci. Duk wanda ya mafarki ce zai gina hukunci a kai, sai in ce a to ni kuma in na yi mafarki ne kuma sai in ƙyale na mafarki, in ƙyale naka, in haka ne in girmama mafarki na mana. Ba magana mafarki yanzu. Shi yasa dole yanzu a zage dantse, wanda baya karatu ma da yayi, wanda ya ajiye littattafai ya nadi ya zauna yana cin albarkacin makaranta, yanzu duk lokacin ya wuce. Sai an fito an yi karatu riris, ka kare kanka a gaban matasa da abin da ka haddace na ayoyin Alkur'ani ko hadisan manzon Allah ko gyararren tarihi. Yanzu duk wanda zai kawo hadisi sai ya laluba, amma da mutum ko labari ya faɗa kawai sai ce qala Rasulullahi. Amma yanzu sun san za a ce haza sahihun wa haza da'ifun, kowa sai ya kame bakinsa, ba mafarki. Wai karanta Fatiha a cikin sallah wajibi ne? Dan na ji an ce akwai hadisi da manzon Allah ce wajibi ne karanta Fatiha a cikin sallah. Wannan na nufin kowace sallah? Eh, yana nufin kowace sallah, sai fa ga wanda yake bayan liman a sallar bayyana karatu. Wanda yake bayan liman a sallar bayyana karatu ba wajibi ba ne karatun Fatiha a kansa, a bisa ga zancen da shine yafi inganci. Abin da ya nuna wajibcin karatun Fatiha din shine hadisin la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Amma idan mutum yana bayan liman, manzo Allah ce man kana lahu imam fa qira'atul imam lahu qira'a, wanda yake bayan liman karatun liman shine karatun sa. Wannan idan liman na karatun bayyana, amma yana karatun surance lalle ka karanta, tunda a lokacin karatun ka baya shiga cikin nasa, tunda da asirrance kuke. Amma lokacin da yake bayyana in zai yi zaka yi, to za ku saba wa juna cikin karatu. Wannan kuma yake cewa malam ni dai ba tambaya ba ne ba, ina neman gafara a gare ka akan bisa ga jahilci da son zuciya. Da ni mutum ne mai yawan sauraron karatunka, sai wata guguwa ta zo ta ɗebe mu, bisa ga jahilci na zama cikin waɗanda suke zagin ka suke tsine maka. Amma na yi tsaye na yi nazari, Ubangiji ta'ala ya fahimtar da ni kuskure na, ya ganar da ni gaskiya. Dan Allah, dan Allah, dan Allah ka yafe ni. Kuma in ka yafe min ka bani shawara na neman ilimi, waɗanne irin littattafai ya kamata in karanta da irin malaman da ya kamata in yi karatu a gare su. Allah ya huci zuciyarka, amin. Ya rubuta ta ranar 3 ga watan 10 2006. To game da ni da ka nemi yafe wata, na yafe maka tun daga kan harshe na har cikin zuciyata. Dukkan wanda ya zage ni bisa ga shi bai fahimce ni ba, ni bana fushi da shi. Na san cewa in dan Allah yake, Allah zai ganar da shi. Ni bana gaggawar sai mutum ya gane yau, dan shirya ba a hannuna take ba, a hannun Allah take. Ubangiji na iya sa masa shiriya yau, gobe, jibi, shekara mai zuwa, bayan shekara biyu. Almuhim shine mutum ya karɓi shiriya. Amma ni dan mutum ya shiga haƙƙina ya zage ni, a matsayin na dan adam zan ji ba daɗi, amma ba na riƙe da shi. Mutumin da yake kan kyakkyawan niyya, na tabbatar inda ikhlasi yake, Allah ba zai ƙyale shi cikin duhu ba, Allah zai wayar masa da kansa. Amma wanda ko yake yi dan ya more, dan ya ji daɗi, ya mayar da abin na kiya mai ɗan karen zaki, ya mayar da abin zuma da maɗi da yake ɗanɗana yake lasa da harshensa, kullum sai ya zagi Jafar hankalinsa zai kwanta, sai ya kushe shi, to wannan ya zaka yi da shi? Ubangiji ta'ala ya halicci mutane daga babu, ya samar da su komai, kuma suka ce masa yana da ɗa, ya ce bani da shi, suka ce ba mu yadda ba kana da shi. Allah da ya halicci ɗan adam ga abin da ɗan adam ya masa. Manzan Allah da aka turo cikin waɗanda ya fi kowa kirki, cikin mutanen da sun san ya fi kowa kirki, amma suka ce sha'irun kahinun, suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min sadiqin. Ya wanda yake da'awar an saukar masa da alqur'ani, kai mahaukaci ne, kawo mana mala'iku mana inda gaske kake yi. To an faɗa manzon Allah haka, da an zagi Ja'far kuma da an zagi wani sai ya ji haushi. Kuma duk wanda ya zage ka, menene na damuwa? Hujjarsa ce ta kare shi ya zage ka. In yana da abin faɗa ba zai zagi ba. To in baya da hujjar faɗa kuma kace kar ya zagi, so kake kumbure mutu, ƙyale sai ya zagi, sai ya ɗau huce ya sace, sai me? Shikenan.
Ta faru ta kare, an yi wa mai dame ɗaya sata, ya zagi Jafar ya huta, ya zagi Ahlus sunna ya huta. Duk wanda kuka je yana zagi yana tayar da hankali cewa ba mu yadda ba sai an yi kisan kai, sai an zubar da jini, wallahi tallahi baya da hujja ne. Kuma wannan ita ce sunnar kafirai tun a da. Biyo cikin Alkur'ani haka zaka yi ta gani. Lokacin da Annabi Ibrahim ya kure mutanensa dangane da abin da yake kiransu zuwa kai kasawar gumakansu, hal yasma'unakum in tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun, shin gumakan suna jin ku in kun kira? Shin suna cutar da ku ko suna amfanar da ku? Sun san babu ɗaya cikin biyu, sai suka ce kawai wajadna aba'ana kaza, haka muka samu iyayenmu suna yi. Shi kuma ya ce uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Tir da abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba, tir da ku, tir da abin da kuke bauta ba Allah ba. Ma'ana ba ku da hujja kawai sai iyaye sun ce, kakanni sun ce, haka muka samu. Kaga da ya kai su bango sai suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, ku kona shi, ku dake shi, ku taimaki gumakanku, ubnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim, ku haƙa rami, ku sa wuta, ku jefa shi a ciki. Saboda mai hujja ta kare. Duk wanda hujja ta kare masa ba abin da zai sai zagi sai hayaniya. Amma mai hujja a natse yake, in kai fushi ma shi sai ya murmushi, saboda mutum na cin nasara da murmushi irin nasarar da baya ci da takobi. Haka wani mai hikima ya zana a rubuce, kuma zaka gani so da dama zaka zo ƙofa ka ɓata rai sai a ki buɗe ma, amma in kai murmushi assalamu alaikum, sai a rubuce assalamu alaikum sai to dan menene in zaka ci nasara da murmushi sai ka zare kan sakali? Dan me in kana da aya ko hadisi sai ka tayar da jijiyar wuya, bakinka na kumfa, me ya faru? Allah ganar da mu gaskiya. Dan haka wannan dan uwa da ya rubuta wannan takarda, har ga Allah ku zama shaida ne na yafe masa, bana riƙe da shi a cikin zuciyata, kuma ina fatan nima Allah ya yafe mun kuskure na, kuma kai ma idan na maka wani abu ba daidai ba da sani, ko kuma in na maka wani abu ba daidai ba ko da sani, dan Allah ku yafe mu. Shawarar da ya bayar na shawarar da ya ce ya danganta. Yanzu samun malami shine muhimmi, ba zan iya faɗa maka littafi ba sai dai ka samu malami, tunda da na san matakin ilimin ka sai in ce ga kaza. Amma zan baka cewa ilimai guda huɗu su ne ilimi waɗanda suke kai mutum zuwa ga Allah kai tsaye. Farko ilimin Qur'ani, wanda ya shafi karatunsa da sanin fassararsa. Na biyu ilimin hadisi, ya shafi tace mai kyau da mara kyau da kuma sanin mai ya kunsa na ma'ana. Sai ilimin fiqihu, sai ilimin tauhidi. Duk ilimin da ba wannan ba yana hidima ne ga wannan. To da haka kaga da na san matakin ilimin ka da sai in ce daga littafi kaza zaka fara, sannan littafi kaza, sannan littafi kaza, sannan littafi kaza. Amma malami da zaka koyi karatu a wajensa, ka je ka nemi malami na sunna wanda ka tabbatar ya yi karatu, ba mai kankan ba. Yana da malaman da zai iya cewa ya yi karatu a wajen wane, ya je wuri kaza, ya yi karatu na shekara kaza, ya yi karatu na shekara kaza. Irin waɗannan malaman zaka nema, ba waɗanda idan ka tsare shi ba a wajen wa ka koyi hadisi ko fiqh ko lugha ko nahwu ko tafsiri baya da malamin. Daga ɗan ƙaramin littafi sai kaset ɗin wani wanda zai je ya ɓoye ya saurara ya ji, gobe shi ma sai ya gina nashi a kai. Wannan ba malami ba ne ba. Wanda ya karatu wajen malamai shine malami. Dan saboda haka ka nemi malami. Idan a nan garin kake, Ubangiji ta'ala sa akwai matasa cikin malaman sunna, ɗaliban ilimi waɗanda suke da gaske suke yi sosai da sosai. Za ka iya samun su kai karatun addini a wajensu. Malam Abubakar Kyari, Malam Madu Mustafa, Malam Ali Mustafa, duk waɗannan za ka iya samun su kai karatun addini a wajensu. Sannan akwai dattijan da ka sani irin su Malam Muhammad Abba Aji, Allah ƙara masa lafiya da imani da tsoron Allah da takawa, da kuma Malam Imam Ali Gabsiya, Imam na University, Allah ƙara masa lafiya, Allah ya amfane mu da iliminsa da dukkan al'ummar musulmai ya amfane mu da iliminsu, da sauran yan uwa da zaka iya samu sosai kai karatu wajen su, ko su su dora maka ko su haɗa ka da wanda suka san cikin almajiransu amintattunsu za su iya karantar da kai addini. Idan kuma ka je Kano, to kuma ni kuma zan haɗa ka da wanda za ka yi karatu, waɗanda na san cewa za ka ƙaru da su sama da yadda za ka ƙaru da ni. Akwai abin da zan iya karantar da kai, akwai abin da ina da sa'anni na muna tare da su ɗaliban ilimi da muka yi karatu tare, na tabbatar sun fi ni akan kaza, akan kaza, akan kaza, akan kaza. Sai in haɗa ka da su in ce in kaza za ka karanta, ka karanta a wajen su. In kuma za ka je Kaduna kuma na san kuma waɗanda zan haɗa ka da su kuma a Kaduna. In kuma za ka je Sokoto kuma na san wanda zan haɗa ka da su a Sokoto, cikin waɗanda an san cewa akan sunnar Manzon Allah suke, kuma sun yi karatu kuma suna cikin karatu, ba ƴan kankan ba ba ne. Allah ganar da mu, Allah shirye mu.